Birnin Gayu, littafi na 10. To alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na tara, gani a cikin littafi na 10. Sabir yana likita amma yana tsoron irin waɗannan abubuwa, kuma ya yi karatun Dida kenan. Wannan halitta ne, haka Allah ya yi shi. Sai dai kamar yadda kika faɗa, addu'a ne maganinsa, wadda muka shigala da yi saboda busy life na rayuwa yau da kullum. Muna mantawa da waɗannan abubuwa, musamman ma shi Sabir da bashi da mai masa wannan tuni. Ba uwa, ba uba, ba mata waɗanda za su masa waɗannan abubuwa, kuma shi da kanshi ba zai iya haka ba. Yayarsa na nan tana masa, to amma ita ma a halin yanzu tana ta kanta ne. Ko baki duba da yanayin rayuwar gidan nan ba ne? Shiru tai tana tunani, wannan wata irin rayuwa ce? Wai dama haka wannan rayuwar take a irin wannan rayuwa? Wai duk masu kuɗi haka suke rayuwarsu ne ko kuma yaya? Dr. Suleiman, wadda shine mai gidan, head of the family, wadda ya kamata a ce ya haɗa kan gidansa, ya haɗa kan familinsa, amma busy da wasu business ɗinsa na wasu ƙasashe ya hana mishi komai. Kullum cikin meeting suke shi da Momi, sai su yi watanni ma ba su ga junansu ba. Haka zalika wai suna matsayin mata da miji. To wannan wata irin rayuwa ce? ‘Ya'yansu mata, ita tun da ta zo gidan nan ma bata taɓa ganin ‘ya'yan Momi sun zo ta gansu da ta gansu da iyayensu da ‘yan uwansu ba. Haka zalika bata taɓa ganin ‘yan uwansu sun zo gidan nan ba. Akwai dai jama'a da dama a wani ɓangare, amma kowa rayuwarsa yake daban. Sannan yayarsu da ya kamata a ce tana nan ɗin ma, wai tana can tana wata ƙasa tana kula da business da asibiti. Gida babu haɗin kai, kowa yana rayuwarsa. To me zai hana Sabir ba zai yi yadda yake so ba? Yana rayuwar shi, me zai hana ba zai yi yadda yake so ba, ya yi rayuwar shi yadda ya ga dama? Wannan irin wacce irin rayuwa ce? Nan ta zura masa ido, tausayinsa ne kawai ya kama ta. Wai dama haka ake rayuwa a birnin gayu? Suna kawai dai ya tara da dukiya, amma babu wata dangantaka, ba wani sabo da shakuwa a tsakani. Zama kawai ta kan kujeran da ke kallon gadon da yake kwance tana kallon sa. Ibrahim ya fita ya nufi ɗaya ɓangaren domin ya yi wanka ya canza kayan shi ya samu nutsuwa. Tana nan a zaune a wurin tana tunani kala kala. Sabir ya soma motsi a hankali, ya buɗe idonsa, ya ciro ya yi karo da fuskarta, ya tsira mata ido, ya tuno da abin da ya faru. Wai me yasa yanzu daga ina cikin damuwa ko wata matsala, Dida ce mutum ta farko da take zuwa ƙwaƙwalwarsa ne? Idan yana cikin matsala, ita ce mutum ta farko da zai nufa da matsalarsa. In yana cikin kewa ko kaɗaici, gurin Dida kaɗai yake nufa. Sabir, me ke faruwa da kai? Ya tambayi kansa lokacin da suka haɗa ido da Dida. Ta yi masa murmushi, zuciyarsa ne ta buga da ƙarfi, ya dinga jin wani abu mai daɗi na shigarsa. Kallonta kawai yake, ko ƙifta ido baya yi. Ta tashi ta matso kusa da shi. Sannan Sabir longabar da kai yayi kamar zai yi kuka, ya ce, "Dida, ina tsoron ƙadangaren nan, ba zan koma ɗakin ba." Ta durƙusa ta matso kusa da shi. "Kar ka damu Sabir," ta faɗi haka cikin kwantar da murya. "Na fitar da ƙadangaren, ba za ka sake ganin sa ba. Ka daina maganansa, ka cire tunanin a ƙwaƙwalwarka, ka rufe idanunka, ka manta da abin da ya faru. Rufe ido and do it and imagine something beautiful." Murmushi ya mata tare da limshe idanunsa yana kallonta har ya rufe idanunsa ruf. Fuskar ta kaɗai yake gani, murmushinta, dariyarta, tsiwarta da duk wani abu da take game da ita yake tunani, ita kaɗai yake gani a idonsa. Yana murmushi yana jin santa na ƙara ratsa shi mai ƙarfi, yana bin jinin jikinsa. Ita ɗin kaɗai yake kallo. Tana ganin nutsuwarsa da kwanciyar hankali a fuskarsa ya sa ta ji wani irin sukuni. Shigowar Ibrahim ne ya ja hankalinsu. Dida ta miƙe ta ce, "To zan koma ciki. Inna ma na san ta bata fito, wai ta fito. Za ni in shirya, zan wuce ofis." Ta kalli Sabir ta ce, "Take care, sai ka kwanta ka huta. You need rest." Girgiza mata kai yayi, nan kawai ta juya ta fita. Ya bi ta da kallo har ta ɓace, sannan ya mai da kallonsa kan Ibrahim, ya miƙe ya faɗa jikinsa yana murna. Ibrahim ya kalle shi ya ce, "Lafiya Sabir?" "Uncle Ibrahim, lafiya lau, just that I'm so happy. Ban san me yasa ba, ina zina yau a sama. Farin cikin da nake ciki ban taɓa jin irinsa ba. Wani nishaɗi nake ji na daban yau ɗin nan. Ban san me zan ce maka ba, ina jin wani sweet feeling." Ibrahim ya sa mai ido yana ƙoƙarin karantarsa, sannan ya ce, "Zan iya jin dalilin wannan murna?" "Ni ma ban san dalili ba Uncle Ibrahim, kawai dai ina tsananin murna." Ya faɗa jikinsa yana faɗin, "I like you, Uncle Ibrahim, you are so too good."
Ibrahim ya miƙe yana girgiza kai tare da cewa, "Sabir, baka da dama. To a halin yanzu ne zan wuce." "Uncle Ibrahim, please, dan Allah ka jira ni, zan bi ka. Ba zan iya zama a nan ba, ba zan iya zama ni kaɗai ba." Ya kalle shi ya ce, "Why? Ba ka son ka yi bacci ne? Ba za ka yi bacci ko game ba, ko kuma swimming pool, ko kuma basketball?" Ya girgiza kai. "Kai, ba ni da interest yanzu a kansu. Hankalina da tunanina da jin daɗina ya karkata ne a wurin aiki a office. Oh, I'm so happy. Na yarda Sabir ya girma. Zan faɗa wa yayata da baby na, zan faɗa wa yayata cewa baby na ya girma." Dariya suka yi dukansu, inda ya miƙe ya shige ya wanka ya shirya ya fito kawai suka tafi. Ya ajiye shi a ofis ya wuce asibiti. Dida kotu ne ta hau tasi ta tafi. Yana isa ko ya wuce account section kai tsaye inda Dida take aiki. Ya tsaya nesa da ita kaɗan, ya hango ta tana ta danne danne a kwamfuta. Wani lokaci tana magana da su, wani murmushinta nan kawai yana daɗa kashe mai jiki da kuma zuciya da santa. Ya sa mata ido tamkar mai kallon TV. Duk wanda ya zo wucewa kuwa sai ya gaida shi. Suna mamakin menene tsaya yake a wurin. Wasu ma sun yi tunanin ɓadda sawu yayi domin ya ga me ke faruwa a wurin. Kamar wadda aka ce ta ɗago kai kawai ta kalli wurin, tarab suka haɗa ido ta miƙe. Sabir nan ta yi saurin kwaɓar bakinta ta ce, "Yallaɓai, yaushe ka zo?" Ta miƙe ta zo gare shi ta same shi. "Zo mu tafi." "Ina?" ta tambaya. "Kai da baka da lafiya, ina za ka? Ya kamata ka zauna ka huta fa." "Ba zan iya zama a gida ba." "To ka koma ofis, yanzu lokacin aiki ne. Kaga akwai ayyukan da zan yi da yawa. Kai ma za ka buƙaci aiki, kuma yana da kyau ka je ofis, za a buƙace ka. Ni dai ki zo, in ba ki zo fa zan ja hannunki mu tafi. Ta yi saurin naɗe hannunta ta ɓata fuska. "Ba na so, nan fa cikin mutane ne, ka san suna kallon mu." "To ki wuce mu tafi." Bayan da ta iya dole ta bi shi suka tafi nesa da ofis ɗin nan, sai da suka je gefe guda, amma dai a cikin kamfanin ne. Sabir inda ya sa aka shirya musu kayan ci da sha kala kala. "Zauna da please." Ta ɓata fuska tamkar za ta yi kuka ta ce, "Haba Sabir, me za mu yi anan? Yanzu lokacin aiki ne, ki bar aikin nan don Allah. Ayyukan suna da yawa fa, za ka ce a bari." Ya langubar da kai tare da cewar, "Ki bar su da ki yi haƙuri, ki fahimce ni. Ina son zama da ke a yanzu, ina so mu yi hira ne na yi ta kallon ki." "What?" Ta faɗi haka cikin mamaki da ƙosa. "Sabir, me ma'anar hakan? Me yasa kake ka cika fitina da yarinta ne haka haka da safen nan fa, lokacin da kai da kowa ke aiki zaka ce mu yi hira? Kaga halin hakan ɗin yayi ma'ana kenan ko kuma menene?" Ta miƙe za ta tafi, ya ɓata fuska ya ɗaure fuska ta mau ya ce, "Shikenan, ki tafi Dida, ki tafi, babu komai. Ki je ki gama aikin, tunda har aikin da zaki yin yafi ne." "Haba Sabir, me yasa kake faɗan haka?" "To idan dai har ina da wani matsayi da muhimmanci a wajen ki, ki dawo ki zauna, ki bar aikin nan." Babu yadda ta iya, haka ta dawo ta zauna. "Gara kai, you are the boss, tunda kin san da hakan, me na damuwa? Ki ɗauka boss ne kawai ya bada oda." "To shikenan, za ka sani. Trouble ne ai idan Daddy da Uncle Ibrahim suka je. Ba laifin ka za su gani ba, nawa za su gani. To me yasa ma za su ga laifin ki bayan ni ne na jawo ki kuma ni ne na sa ki? Babu abin da za su yi, ba abin da zai ragu a kamfanin nan. Yanzu dai mu bar wannan, mu je yawo mu dawo." Babu yadda ta iya, dole ta bi shi suka tafi yawo, suna kewaye wurare yana jin daɗi, inda ya ɗauko wani kyamara yana ta ɗaukan ta hoto. Wannan lokaci da wannan yanayi ya fi kowane lokaci daɗi a rayuwar Sabir. Haka ya dinga jin shi tamkar ba shi da sauran matsala a rayuwarsa. Haka ya dinga jin ta kai ya dinga jin ta. Haka ya dinga jin tamkar ya je ya kwanta a jikin Dida ya rungume ta, kar ya rabu da ita. Wannan ce rana ta farko da Sabir ya ji yana son aure, yana sha'awar aure, yana son ya yi rayuwarsa da Dida rayuwa ta har abada. A gefe guda kuwa, bayan sun dawo ne ta ce masa, "Yanzu dai ya kamata mu tafi, na san ana nema na a ofis. Ga hadiri da ya taso tamkar za a yi ruwa." Sabir ya murmushi ya ce, "Ba za mu tafi yanzu ba, mu ɗan ƙara minti 10 kaɗan, ina jin daɗin wannan wurin sweetheart wallahi." Nan ya limshe ido yana shaƙar iskan damina mai daɗi da yake kaɗawa. Ya buɗe hannun shi yana shaƙar iskar daminan nan. Dida kuwa son shi yana ta ƙara ratsa shi, yana jin ƙaunarta a bisa sassan jikinsa. A cikin wannan yanayi ya buɗe ido yana kallon fuskanta mai ƙunshe da ni'ima da annuri da wani haske da kyau wadda a yau ne ya ga ta ƙare masa shi. Ya sa ta a gaba yana kallonta, ita kuma tana mita.
Ba su ankara ba sai yayyafi suka ji. Da sauri ta miƙe tsaye ta ce, "Ka ji daɗi ai yanzu gashi nan ruwa zai mana duka." "Ruwa ba zai dake mu ba, zo mu shiga cikin nan kafin ruwa ya ɗauke." Ba ta saurare shi ba, ta buga mai harara ta wuce da sauri sauri. Gudu gudu ya bi ta yana kira, "Dida, haba Dida, Dida." Ko juyawa ba ta yi ba kawai balle ta ji me zai faɗa. Ganin hakan ne suka koma cikin ma'aikatar. Tana shiga ta je an fara yi mata "Congrats, congrats." Mamaki ne ishe ta. Ciyaman ne na kamfanin ya ce ta biyo shi, ya nuna mata sabon ofis ɗinta wadda yake haɗe da na Sabir. Ta mai da kallonta kan Sabir tana masa kallon mamaki da alamar tambaya domin jin ƙarin bayani. Ya yi murmushi tare da ɗaga mata gira ya ce, "Welcome to your new, welcome your new office. Daga yau kin zama sakatare kamfani baki ɗaya." Za ta yi magana ya tare ta da cewa, "Kar ki ce mini komai, kar ki tambayi komai, na kawo ki inda ya dace da ke ne. Kin cancanci wannan matsayi, da Daddy da Uncle Ibrahim duk ba su da matsala da hakan. Ni ne kawai na kin dace da hakan. Sun yarda da cewa kin yi deserving ɗin hakan, sannan sauran director da sauran ma'aikata ma ba su da ja da hakan ɗin, shi yasa kawai na baki." Yana gama faɗan haka ya juya ya yi gaba, tana biye da shi a baya tare da sauran ma'aikata suna taya ta murna. Bayan sun watse ne shi ma ya tafi ofishinsa. Ta juya tana ta tunani, anya Sabir bai bata matsayi da yawa ba? Ita da ba wani digiri ne gare ta ko kuma wani abu ba, yaushe ta dace da wannan matsayi? Duk abin da take yana kallon ta daga ofishinsa ta cikin CCTV kyamara da yasa aka haɗa mishi, wadda ya bashi damar ganin ko ina na kamfanin. An haɗa kyamaran yana ganin ko ina na kamfanin da kowane ofis. Ɗora kafa ɗaya kawai akan tebur ɗinsa ya harɗe hannu yana kallon ta yana murmushi, yana son ta, yana jin bashi da sauran damuwa a rayuwar shi. Wani farin ciki da nishaɗi ne ya dinga shiga zuciyar shi. Haka ya ine a wannan ranar ya kasance musu daga ciki daga Dida har Sabir babu wadda wani aiki na a wannan rana, don ita Dida har yanzu ta kasa amincewa kanta ta karɓi matsayin da aka bata nan, ina bata kai ba. Tana tashi ko Sabir ya matsa mata sai ta shiga motarsa. A hanya ya dinga ta dinga yi masa mita da cewa ba ta so mutane za su ce a kansu, me mutane za su ce a kansu, inda kawai ya yi murmushi ce wasu za su mana mummunan zargi ba kaɗan ba. Ya yi murmushi cikin rashin damuwa ya ce, "Ni babu ruwana da mutane, damuwata a yanzu dai da ita kaɗai ce damuwata, ita kaɗai ke gabana." Idanu ta tsura masa na tsawon lokaci kawai ta lura da yana cikin nishaɗi, yana kuma magana ne cikin halin ko kula, ba shi da damuwa. Juyowa kawai suna haɗa idanu, ta yi saurin kau da kai ko gifta idanu da ya baya kallo saboda kallonta. Wani kallo da yake mata ne yana da damunta. Wani abin da take gani a cikin idanunsa ne yake mugun rikirkitar da ita. Nan ta ji hankalinta ya tashi, surutu yake mata har suka isa gida. Ta yi saurin ficewa ta yi ɓangaren su. Ya bi ta da kallo mai kunshe da tsantsar so da ƙauna. Tana shiga ɓangaren su wayanta ta ciro ta kira Ibrahim, tana Allah Allah ta iso gida ta kira shi. Yana ɗaukar waya, ko gaisa ba su yi ba ta ce tana son ganin sa, su haɗu yanzu yanzu, ina da aiki da yawa, please Dida, ina jin ma a asibiti zan kwana yau, shikenan ni zan zo. Bata saurare shi bata ajiye waya, ko ƙorafi zai ko abinci bata ci ba. Kawai ta yi sallah ta canza kayanta. Inna mai fura kuwa ta yi mata sallama ta gaya mata inda za ta je, ta fice daga gida ta nufi asibiti ba tare da ɓata lokaci ba. Inda ta fito harabar gidan kawai Sabir ya hango ta tana tafiya da sauri, ya nufi wajenta yana kiran sunanta. Bata ji shi ba, ta yi nisa ne. Tana fita daga gate ɗin nan gidan ɗin kawai ta tari tasi ta yi gaba. Sabir ya girgiza kai cikin takaici, ya juya da sauri ya nufi ɓangaren sa, ya ƙarisa wurin Inna mai fura ta ce masa Dida asibiti za ta je, ba ta jin daɗi. Nan ya ruɗe, ba ta da lafiya ne? Kafin ta yi masa bayani ma ya fita da hanzari ya zari mota a asibiti. Inna ne ta tashi ta bi shi da kallon mamaki, me ke faruwa da yaran nan ne? Dida ta tafi asibiti ko abinci bata ci ba. Sabir ya bi ta, ikon Allah. To wannan kenan. Ibrahim ta samu a zaune a ofishinsa shi kaɗai. Ta yi mamaki ƙwarai da gaske da ta same shi yana zaune, ta yi tunanin ganin marasa lafiya yana aiki. Sallama ta yi masa, ya amsa tare da juya mata baya ce, wato ke ma dai fitinanniyar ce, sai da kika biyo ni asibiti, ba za ki haƙura in da ba. Ba ni da wannan haƙurin Ibrahim, wai me ke faruwa ne? Na kasa fahimta. Wani irin dalili ne zai sa a bani matsayin da ban kai ba? Why this special care? Kin dace da hakan ne, shi yasa kika ga aka baki. Ibrahim, ina murna da inda aka kai ni, na fi jin daɗin hakan ɗin. Na so a ce da gumina na kai wannan matsayin, amma ya zan yi? Dida, ki yi godiya ga Allah kan abin da kika samu.
Ki gode wa Allah, kin samu abin da kike so cikin sauƙi. Na ji Ibrahim, na gode wa Allah, amma ina son jin dalili. Dole akwai dalilin da yasa aka haka. Dalili ɗaya ne, shine kawai kin cancanci hakan ɗin, domin kina da amana, kin yi aiki sosai, kin san kan makamar business. Sabir yana son hakan kuma kin san business sosai. Sabir na son hakan. Me yasa Sabir zai so haka? Ibrahim ya juya a fusace ce, ya isa haka, a halin yanzu ina cikin damuwa, kar ki ƙara min tambayoyin da za su ɓata min rai. Sabir na son haka, that is mean yana son hakan. Kar ki sake yi min wani tambaya bayan wannan. Ta tsorata ƙwarai da ganin yanayinsa, bata taɓa ganinsa a cikin zafi da tsanani haka ba. Tuni jikinta ya fara rawa, idanunta sun kaɗa sun yi ja, shi ma nashi haka. Kanta na sarawa, bata ce masa komai ba, ta miƙe za ta fita. Lokacin Sabir ya turo ƙofa ya shigo ofishin a ruɗe. Dida, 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 ina ba za ki ba ki da lafiya dama? Ba dai ni na jawo miki zazzaɓi ba. Zai taɓa gaɓo goshinta kawai ta saurin kaucewa, ta dube shi a fusace cikin ɗaga murya da ɓacin rai ta ce, ya isa haka Sabir, ba na son abin da kake mini. Tana magana faɗin haka kawai ta yi saurin ficewa daga ofishin tare da rufe ƙofar da ƙarfi garam. Tuni Sabir ya ji hankalinsa ya tashi, ransa ya ji babu daɗi, ya sunkuyar da kai ƙasa tamkar zai kuka. Ibrahim ya matso gare shi tare da dafa kafaɗar sai ce, kar ka damu, babu abin da ya same ta, gajiya ne da ciwon kai, na duba ta kuma na bata magani, ba ta da matsala, kar ka damu da hakan ɗin. Shikenan, aiki ne mata yawa, duk laifina ne. Ya faɗi haka cikin rashin jin daɗi. Ni ne na matsa mata, na ja mata yawo har ruwa ya buge ta, gashi yanzu na jawo mata zazzaɓi. Babu komai, ba wani abin ɗaga hankali ba ne, kar ka damu, just ka rage shige mata, ka daina yawan cewa za ka taɓa ta ko kuma za ka mata wani abu ko riƙe hannunta. Bata saba da wannan rayuwa ba, she will not like it. Ka ji ko? Za ta yi tunanin wani abu na daban, kar ka tada hankalinka. Na ji Uncle Ibrahim, ba zan ƙara ba, ba zan ƙara ba. Inda take in ba ta so in je ba zan je ba, amma dai ba zan dame ta ba, zan je na ba ta haƙuri. Ka bari, ba yanzu ba, tana buƙatar hutu, in ya so gobe sai ka je ka ba ta haƙuri, ka ji? Ko kuma a waya. To shikenan, gobe sai ka yi komai. Ya ɓata fuska ya ce, ina son zama tare da ita Uncle Ibrahim, I like it idan ina tare da ita. Ibrahim ya murmushi ya ce, kar ka damu, you will be with her, kuna tare a ofis da gida, tare za ku yi ne. Ya yi dariya, haka ne, amma ni Uncle Ibrahim zan je ko sau ɗaya yanzu na gaya jikin nata yake ko. Kafin ma ya ce wani abu, Sabir ya fice daga ofishin da sauri. Ibrahim yana kallon ofishin yana tunani, haka kawai ya ji ba zai iya komawa gida ba, gare ya zauna busy a asibiti ko zai ji sauƙin matsalarsa. To wannan takaitacce kenan cikin littafi na 10. A halin da Inna ta ga Dida ta shiga ne ya dame ta matuƙa, ta matsa kusa da ita ta ce, me yake damun ki ne? Dida ta matso ta kwanta cinyar kakanta, ni ma ban sani ba, kawai dai ina jin zuciyata ba ta min daɗi, ban san me ke faruwa ba. Amma inna kin san wani abu sai kin faɗa. Inna ta bata amsa. Dida ta bata labarin abin da yake faruwa. Inna ta girgiza kai ta ce, gaskiya ne Dida, abin akwai alamar tambaya, sai dai fa kar ki tada hankalinki, ƙoƙarinki da amanarki ne da riƙon gaskiya da amanar ki yasa haka, jajircewanki ce ta sa kika kai wannan matsayi. Ki cire damuwa a ranki, ki riƙe aikin ki bisa gaskiya da amana hannu bibbiyu. Na sa na ji inna, kuma zan yi. Kulawar da Sabir ɗin yake bani ne yana bani tsoro, yana sa ni tunani da yawa. A wani ɓangare haka zalika ina ganin kaman ba wani abu ba ne, kawai dai haka halinsa yake. Kar kuma in je in yi masa zaton da ba haka ba. Kar ki damu dai da ki saki ranki komai fa, ki mai da shi ba komai ba, kar ki sa tunani a ranki. Inna wannan wallahi kalamanki ba ƙaramin kwantar min da hankali suke yi ba, amma duk da haka akwai abubuwa da dama. Na ina so ne a cikin kuɗin nan da na tara na aiki na kai wa baba su, ko zai saya wani abu ko kuma in saya masa wani abu. Inna ta ɓata fuska, wani baban? Baban naki da ya manta da ke yadda ke? Haba inna, ai ko ma menene dai ubana ne kuma mahaifina ne, dan ya yadda ni ba zai sa ni in yarda shi ba. In dai har ina neman albarka da gama da duniya lafiya, zan je inda yake in nemi albarkarsa. Inna ta ce, shikenan, tunda haka kike so zan bai wa ta bawa kuɗin ta kai masa sauran, za ta kai masa kuɗin, sannan ƙarshen wata za mu je ƙauyen ki gaida yan uwa. Murmushi ta yawa innata, Allah ya bar ni da ke, shikenan. Haka suka kasance suka yi ta hiran su. Motsin shigowar Sabir ne yasa Dida ta yi likimo ta rufe idanunta a cinyar inna kamar ta yi bacci. Tana jin sa da inna suna hira.
Da cikin hiransu da suke motsi kaɗan sai ya ce wa Inna, jikin nata ba zafi dai ko ba zazzaɓin ba ne ko? Inna kanta ya dariya ta ce, babu komai Sabir, gajiya ce kawai, baccin hutawa take buƙata kuma tana yi. Ya to Inna, ya faɗi haka da murmushi yana kallon fuskanta, ya kasa ma tafiya. Dida tun tana jin sa sama sama har baccin gaske nasarar sace ta, bata san tafiyarsa ba. Haka ta kasance tsakanin Sabir da Dida, inda ya dinga shige mata da nuna mata kulawarsa ƙarara, yayin da ita kuma ta dinga kauce masa. Haka Ibrahim ya dinga jajircewa yana gujewa Dida da tambayoyinta. Sabir kuwa yini yake yana kallon ta a ofis, wadda a wannan lokaci yake jin ransa ya fiye masa kowane lokaci daɗi, yayin da kusan aiki tare suke yi. Yayi nata aikin, yayi nasa, su ini tare, su yi hira, bacci ne kaɗai ke raba su. Tun Dida na kauce masa har dai kawai ta bar ta biye masa, dolenta ta sake suka ci gaba. Sabo ne ya shiga tsakaninsu, ba yadda za ta yi. A safiyar ranar Litinin ne ma'aikatan kamfani suka tashi da yajin aiki kan suna son ƙarin albashi kuma a ba su gidajen zama a kusa da kamfani. Dr. Suleiman ya ce ba zai ƙara musu ba saboda bai jima da yi musu ƙarin albashi ba, kuma yana ganin yana ginin gidajen da zai ba su dama ba shi da nisa da kamfanin, sai dai kawai a yi musu canji. Kamfani ya zauna na kusan sati ɗaya ba ma'aikata, wadda Dr. Suleiman ya yanke hukuncin za a yi mitin da su, in har sun ƙi dawowa zai kore su ya ɗauki wasu sababbin ma'aikata. Hakan kuwa aka yi, inda sauran daraktocin kamfani suka bi bayan shawararsa, wadda shi Sabir dai bai so haka ba, yana ganin idan aka kore su ba a musu adalci ba saboda da su aka kafa kamfanin nan. Ofishin da ya shiga, wadda ta yi mamakin ganinsa, domin kuwa ya saba shiga kowane lokaci. To amma abin da ya bata mamaki shine yadda ya shigo ofishin din ba tare da ya mata magana ba. Ya samu waje ya zauna, ta yi shiru yana tunani, saɓanin da idan ya shigo zai mata surutu ko kuma ya sa mata ido yana kallon ta. Shirun sannan ne da ya nisa ya dame ta. Ta tashi daga inda take ta bar wurin, ta matso kusa da kujeran da ke da shi, ta yi tagumi, ta durƙusa a gabansa tana kallon shi. Cikin sanyin murya ta ce, Sabir, menene damuwarka? Shirunka yana damuna, ba haka na san ka ba. Na san abokina Sabir, ba dai a baya ba. Ya kalle ta da damuwa ce, Dida, matsala na na leburori na ne ƙanana na kamfanin nan. Ban san ya zan yi ba. Dadi ya ce zai kore su idan suka ƙi su koma kan aikinsu, su kuma sun kafe akan ra'ayinsu na buƙatar ƙarin son albashi. Kin ga kenan abin da suka nema, kuma idan ba a yi musu ba za su abin nan. Ya ce sai dai ya kore su. To gaskiya ne kuma ina ganin idan aka kore su ba a yi adalci ba. Ki duba da kyau ki ga da su aka kafa kamfanin nan, da shike su ne suke ciki suka yi komai, da nan suke ciyar da iyalansu, suke komai da komai na 'ya'yansu. Ɗazu da na shiga inda suke na yi musu ƙorafi, na ji damuwarsu, sai na ji ai su ma da gaskiyarsu. Haka zalika idan na yi magana da Daɗi, shi ma sai na ji ai da gaskiyarsa. Kowa yana da nashi gaskiyan. Yanzu ne ya ɗora mini nauyin kare aikinsu, nauyin kare aikin nan nasu. Yana so komai ya koma daidai ne nan da zuwa ranar Litinin, nan da zuwa Litinin mai zuwa. Ina da baƙi da dama, ina da abubuwa da zamu kamfaninmu suna ta janyewa ma'aikata. Haka zalika masu shirin zuwa su ma suna tafiya wasu kamfanonuwa. Dida, ban saba da irin wannan ba. Sannan Uncle Ibrahim ya ƙi tallafawa, ya zare hannunsa, ya ce wannan aikin nawa ne ba nashi ba. Dida, ban san ya zan yi ba. Dadi ya ce ya bar komai a hannuna. Na rasa yadda zan bullo wa al'amarin nan. Wannan shi yake sa ni a damuwa da tunani. Dida ta yi murmushi ta ce, abokina kenan. A halin yanzu kan na yarda abokina ya girma, ya fara fahimtar responsibility ɗinsa da kuma sanin damuwar wasu da matsalarsu. To kwantar da hankalinka, ɗauki abin da sauƙi. Dama ai ba a baka kujerar MD ɗin ba ne don suna, ba an baka kujerar MD don suna ba ne. Dole za ka yi aiki, aikin da ake tsammanin MD zai yi. Kar ka damu, komai zai tafi mana a daidai da yardan Allah, kuma Allah ya ga zuciyarka da niyyarka, shi zai taimake ka. Kar ka karaya, ina tare da kai. Dida tana tare da kai. Karfe nawa ne meeting ɗin? Karfe 11. Kallon agogon bangon ofishin ta yi, wanda yanzu minti 30 kenan ya rage. Ta girgiza kai, ya ce, to shikenan. Yanzu haka Daɗi da sauran daraktoci suna meeting a hall, leburori duk sun taru, ana ƙoƙarin yadda za a yi. Kar ka damu, duk da ba lokaci, za mu san abin yi. Ba ni da meeting, ba da ni za a yi meeting ɗin ba, amma zan taimaka maka. Akwai lokaci ɗaya za mu tsara komai. Yanzu ba lokaci, ina ga magana ɗaya ya isa, za ta samar maka da nutsuwa da farantawa da nuna Nuna wa juna sanin darajar juna da muhimmancinsu. Wayan Sabir ne ya ƙara, ya kalle ta ya ce, "Daddy ne fa." Ya faɗi haka kamar zai kuka. "Kar ka damu, tashi ka je, za mu ga abin da za mu yi. Ka yi connecting ɗina da meeting room ɗin domin in ji abin da ake cewa. Za mu dinga magana ta kai da kai ta waya. Ka sa Bluetooth a kunnenka, zan ma bayanin komai." Ƙarfe 11 saura inda suka gama, ƙarfe 1 na wayo Allah, ƙarfe 11 suka fara meeting, inda suka kasa daidaitawa, aka samu rashin fahimta. Dida na kallon su tana jin su, yayin da ta lura Sabir na cikin ruɗani, yana kuma tsorace ne ba kaɗan ba. "Kwantar da hankalinka Sabir, ka suka maimaita duk abin da zan ce maka. Sabir, ka yadda da ni, ina kallon ka. Idan ka yadda da ni za ka fahimce ni, zan fahimta." Jin hakan ne yasa ya girgiza mata kai. "To alhamdulillah, yanzu ka maimaita duk abin da ka ji na faɗa." Gurin ya yi. Sabir ya miƙe ya fara magana. "Na ji duk abin da kuka ce, na ji kowane ɓangare da ƙorafinsa. A ganina da hangena, kamfanin nan namu ya kai matsayin da yake kai ne tare da samun nasara da ribobi da komai saboda ma'aikatansa, ba don mu masu kamfanin ba. Saboda ƙoƙari da hazaƙa da jajircewa da kuma aiki da zuciya ɗaya da aiki tsakani da Allah da suke da shi ne. To dole ne mu daraja ku kuma ma'aikatanmu, dole za mu ba ku girman ku, haka zalika mu yi muku godiya. A ganina dukkaninmu nan a matsayin family muke, ‘yan uwan juna muke, dangin juna muke. A duk lokacin da kamfaninmu ke cikin matsala, za mu taru ne domin mu ceto shi, kamar yadda za mu taimaki junanmu da kuma danginmu. A halin yanzu ina so ku ba mu haɗin kai domin mu haɗa kanmu mu yi abin da ya kamata, mu samu investors ɗinmu su daina janyewa, haka zalika kuma mu samu masu investing ɗin kamfaninmu. Idan kamfaninmu ya haɓaka ya samu riba, to da yardan Allah za mu yi muku yadda kuke so kamar yadda kuka mana yadda muke so. A halin yanzu ina fata kun fahimci magana ta." Wurin nan yayi tsit, kowa ya shiru. Shugaban ne ya miƙe ya ce, "Mun ji bayanin ka, mun kuma amince. Ba mu san kamfanin ya ɗauke mu da muhimmanci da daraja ba haka sai a yanzu. Mun amince, mun yi matuƙar farin ciki da wannan bayani naka MD. Muna tare da kai da kamfanin nan 100%. A shirye muke mu ba wa kamfanin nan yawan lokacinmu da kuma nema. Muna godiya da sauraron kukanmu da kai, muna kuma tabbatar maka da cewa za mu koma aikinmu ba da ɓata lokaci ba. A ƙarshe muna masu daɗa ba da haƙuri na rashin jituwar da aka muka kawo a tsakaninmu. Komai ya wuce." Sabir ya yi murmushin jin daɗi, ya miƙe tsaye, ya dube su ya ce, "Mu ma muna godiya da wannan goyon baya da kuma haɗin kai da kuka bamu. Allah ya taimake mu, ya taimaki kamfaninmu, ya bar mu tare. Amin." Kowa da ke wurin sai dai amsa da amin. Bayan Sabir ya koma ya zauna ne jagoran leburori, wato Malam Sule, miƙe sallama. Su ma ragowar leburori suka miƙe suka yi sallama suka fita daga ɗakin meeting. Bayan sun fita ne kawai ɗakin ya yi tsit. Wannan ya kalli wannan, wancan ya kalli wancan, duk abin da ke faruwa. Dida na can daga ofis tana nan tana kallon su. Murna ne ta cika mata zuciya saboda samun nasarar Sabir. Nan suka mai da kallon su gare shi. Mahaifinsa ya ce, "Za ka iya mana bayanin abin da kai a yanzu, me ma'anar hakan?" Sabir ya ce, "Daddy, a tunani na zama da ma'aikata, ka yi cuɗanya da su, ka lura da irin tunaninsu da hangensu shine kaɗai mafita. A halin yanzu a hankali kai ma za ka soma naka ɗin, za ka soma abubuwan da za ka yi, ka dubi deal ɗin da za ka yi da yadda za su karɓe shi ba tare da matsala ba. Amma yi wa ma'aikata iko da gadara ba shine mafita ba. Haka zalika koransu ba dabara ba ne, saboda su tsofaffin ma'aikata ne, sun san aiki da sirrin kamfani, wadda duk abin da za a samu na kamfani suna sane da komai, suna da experiences a kai. Za mu matuƙar sha wuya idan sabbin ma'aikata ne kafin su fahimci komai in muka kori tsofin ma'aikata. Idan wasu sababbi suka zo kan su gane aiki, kamfani ya yi asaran da ba za a taɓa mayarwa ba. Mu bi su cikin dabara da hikima yadda za mu samu abin da muke so mu musu komai." "Wow," ɗaya daga cikin daraktocin kamfanin ya faɗa. "Smart move," ɗaya daga cikinsu ya faɗa. Sai sati sati guda muna fama da su, amma gashi kayi maganin matsalar lokaci guda. Nan fa suka yi ta yabonsa har aka watse da murna. Mahaifin shi ya taso ya zo kusa da shi ya kalle shi, hawayen daɗi ne ya cika masa idanunsa, ya ce, "Sabir, a yau ka matuƙar burge ni, ina alfahari da kai. Oya, give me hug." Faɗawa jikin daddyn nan nasa yana murmushi, shi ma bai ankara ba hawaye ya zubo masa. Ce, "I love you, Dad. I promise to work hard.
Ba za ka sake samun matsala da ni ba. Well done, Sabir, Allah ya taimake ka, Allah ya ma albarka. Gobe yayarka za ta zo, za ta fi kowa murna da ganin Sabir a haka, za ta ga canji. Sabir ya ƙara girma, ya zamo babban mutum, smart and intelligent. Sun rabu da farin ciki da ƙaunar juna irin na ɗa da uba, inda mahaifinsa ya masa alƙawarin bashi duk abin da yake so a rayuwa, muddin ɗan adam na iya ba wa mutum shi. Da gudu da murnan Sabir ya fita ya nufi ofishin Dida, da gudu yana kiranta, "Dida, Dida, Dida." Dama ta zaci hakan, dariya ta ce, "Abokina ya dawo, Sabir ɗinsa wadda ya shige ofishi na ɗazu ba Sabir ba ne, a yanzu ne Sabir ya dawo, Sabir na ya dawo." Nan suka yi dariya baki ɗayansu, sannan suka nemi wuri suka fuskanci juna, inda ya soma mata wani kallon da bata so. Yana cikin tsananin farin ciki sai, "Dina, na gode, thank you, thank you so much." To alhamdulillah, duka duka anan zan huta a cikin littafi na 10. Ai min haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na 11, wadda shi ma ba da jimawa ba zai zo gare ku. Sai dai kawai sai a huta lafiya. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu.